Mai girma gwamna, idan ana so jihar Kano ta zama to daga cikin jihohi mafi girma a faɗin Najeriya, jihar Kano ta zama mafi girma a jihohin da tafi kowace jiha tsafta, ka ɗauko Honorable Musbahu Abdullahi Shado ka bashi MD na kwashe shara a jihar Kano. Mai girma Honorable Musbahu Abdullahi Shado, babu dare fa babu rana. Mai girma gwamna, irin abubuwan da Honorable Shado yake yi ya zarce na mukamin da ka ɗauka ka bashi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamna na farko da ya kafa tarihi a jihar Kano, gwamnan da al'ummar jihar Kano suka ɗauki amanar rayuwarsu suka ɗauka suka bashi, gwamnan da al'ummar jihar Kano suka tabbatar da cewa a lokacin da Allah ya ɗauki shugabancin jihar Kano ya bashi, duk wani hali da suke ciki na kuncin rayuwa Allah subhanahu wata'ala zai fito iyaye musu shi. Mai girma gwamna, kwanaki kaɗan suka rage a fara ɗaukar azumin watan Ramadana. Tarihi kuma ba zai taɓa mantawa da irin mutanen da ka ɗauki amana ta ciyarwar watan azumi ka ɗauka ka basu suka fito suka ci amanar ka ba. Mai girma gwamna, kada ka manta da irin ɓata maka suna da ɓata maka rai da mutanen nan da ka ɗauki amanar ciyarwa ka basu suka fito suka dinga yi maka. In banda cin amana da zalunci, a ce gwamnan da i fito ike tausayawa al'ummar jihar Kano, gwamnan da i saka a ransa cewar zai fito i taimaki al'umma ta hanyar ciyar da su, a ce ɗan adam ya fito i azumi a daidai lokacin da abin da za a bashi ya je i buɗe baki da shi ya sha ruwa, a ɗauki amana a baku, ku je ku dinga soya wa mutane fanke da manja, ku je ku dinga dafa wa mutane shinkafa da faduka, ba kwa zuba mata kayan miya, sai dai ku je ku cakuɗa manja da ruwa ku dafa, ku bi ta da gishiri. Alhaji, mutum ko bai azumi ba, ka ɗauki wannan abincin ka bashi, ka fito ka zalunce shi. Ina zuwa mana.
Wancan lokacin kamar gwamna ya tsawatar ba
Ina zuwa tsaya. Ai ina zuwa, ai abin da akwai ɓacin rai, akwai cin tuwo a ƙwarya. A ce gwamnan da zai ya ware mulamulan kuɗaɗe ya bayar a fito a ciyar da al'ummar jihar Kano a cikin azumin watan Ramadana, watan da ake so ka ninka irin jin daɗin da ka fito kake yi a cikinsa, watan da ake so idan baka cin naman kaza ma ka je ka ci, watan da ake so idan baka shan yogurt ka je ka dinga sha, watan da ake so idan baka cin abinci mai maiƙo ka je ka ci. Mai girma gwamna ya ware manyan kuɗaɗe izo ya ɗauki amana ya baku, ku je ku dinga dafa wa mutane shinkafa da faduka da ruwa da manja, ku je ku dinga dafa wa mutane fanke da manja, ku zo ku ɗauko alaji, ku zo ku dinga dama wa mutane kunu yadda ka san aman mahaukaciya. To mai girma gwamna, ina zuwa dan girman Allah, ai ba za mu taɓa mantawa ba, domin mu ba ma daga cikin, ina zuwa.
Wai ana ganin kamar kwangilar ta
Ba ma da to kwangila ni aka ɗauka aka bawa da ni aka, ina zuwa mana. Ai da ni aka ɗau kwangila aka ba da tuni ina ta ɗaga hannuna ina addu'a a manta da irin wancan cin amana da na fito yayi, yanzu ma a ɗauka a bani. Saboda haka muna gaya muku, muna sane da ku tun daga wannan lokacin da kuka fito kuka ci amanar gwamna, kuka fito kuka dinga dafa wa mutane tuwon salala kuna basu. Daga wannan lokacin muka fara irga watanni, muka fara irga satuttuka da kwanaki a cewar kwana nawa ya rage watan azumin Ramadana ya dawo, domin mu tuna wa mai girma gwamna irin cin amanarsa da aka fito aka akan harkar ciyarwa. Mai girma gwamna, dan girman Allah, duk mutanen da ka ɗauko wannan amanar ka ɗauka ka basu, ko da ɗan gidanmu a ciki a fito a zare shi, a canja mutanen da za su fito su ciyarwa. Wannan tasa nake roƙon Hajiya Maryam Abubakar Sharif jan kunne. Na san ke mace ce mai tausayi, mai jin ƙan al'umma, ke mace ce da kike kishin kiga gwamna ya ɗauki amana ya bayar, a fito a je a ci amanarsa. Ke ce macen da kika fito kika kwato wa al'umma haƙƙinsu a daidai lokacin da aka taimaki masu talla akan danja, aka fito aka yi replacing ɗinsu da mutanen da ba su da alaƙa da masu talla akan danja, kika fito kika kwato musu haƙƙinsu. To Hajiya Maryam Abubakar Sharif jan kunne, lokaci yayi, watan azumin Ramadana ya dawo. Na san cewar tsakaninki da mai girma gwamna akwai kyakkyawar fahimta, tsakaninki da mai girma gwamna babu cin amana, babu yanke, babu tagille. Ki fito ki tuna wa mai girma gwamna irin cin amanarsa da aka fito aka a jihar Kano, aka dinga dafa wa mutane abin da ba za su fito su ci ba. Ka duba fa, duk da irin yunwa da wahala da jam'iyyar APC ta ƙaƙaba wa al'ummar jihar Kano a wannan lokacin, sai dai kaga kunu a leda an jefar da shi a kwata a cikin kwararo. Menene yasa kun je kun dafa wa mutane abu yadda ka san amai, babu yadda za a iya sha, mutum ya kai azumi yana jin yunwa?
Ku bashi busasshiyar shinkafa babu maiko a ciki. Saboda haka Hajiya Maryam, dan girman Allah ki tausaya wa al'ummar jihar Kano.
Wai kenan injiniya, kana so ka nuna cewa gwamnatin taku bata shirya ɗaukar wani mataki da abin da ya faru a wancan shekarar ba, sai kun zo kun tuna
Ai muna godiya ga mai girma gwamna, abubuwa sun fito sun yi yawa, kuma ni wakilin gwamna ne, wajibi ne na fito na tuna masa. Ina zuwa, ni wakilin gwamna ne, duk inda naga an fito an cuci gwamna, dan jihar Kano ne ni, ina da haƙƙi, ko an naɗa ni ko ba a naɗa ni ba, dole in fito ne kishin al'ummar jihar Kano kuma ne kishin mai girma gwamna. Saboda haka Hajiya Maryam, mun gamsu da salon yadda kike riƙe amanar gwamna, mun gamsu da salon yadda kike fito da inda ake cutar al'umma, ki fito ki kwato musu haƙƙinsu. Saboda haka ni bata taɓa turo ni in fito in yi wata magana ba, sani cewar nai a cikin mata wanda gwamna ya ɗauki mukami ya basu, ita ce wacce take tsayawa tsayin daka, take tabbatar da cewar duk wani alkhairi na mai girma gwamna wajibi ne sai ya isa inda mai girma gwamna ya ce a je a kai wannan abin. Haka zalika mai girma gwamna, muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kan mai girma tsohon MD na kwashe shara, Honorable Ahmad Haruna Danzago. Mai girma gwamna, kujerar MD ta kwashe shara, zan baka shawara ka ɗauko mai girma Honorable Musbawa Abdullahi Shado, ka ɗauki wannan kujerar ta mai girma marigayi Ahmad Haruna Ɗanzago, ka ɗauko Musbawa Abdullahi Shado ka bashi. Saboda me? A daidai lokacin da ka kai shi ya zama SA na Abubakar Rimi Market, Musbahu Shado ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ɗauko ma'aikatan shara ta yadda za a fito a tsaftace wannan kasuwar. Abin da zai baka sha'awa, da asusuba kafin a fito a buɗe shaguna a kasuwanni, ma'aikatan shara ne zaka ga sun fito suna aiki tukuru. Wannan nasarar ta samu ne a ƙarƙashin mai girma Honorable Musbahu Abdullahi Shado, wanda ya riƙe mai girma gwamna amana, wanda yake taimakon mutane da abin da gwamna ya bashi da abin da ma gwamna bai bashi ba.
Saboda kar a ce jihar Kano fa akwai faɗi, duba da cewa shi kasuwa ya jagoranta, yanzu kuma jihar Kano ake magana.
Jihar Kano tana da faɗi, amma duk faɗin jihar Kano idan ka ɗauko wanda bai cancanta ba ka je ka kai shi wannan gurin, Allah ya ji kan marigayi Ahmadu Haruna Ɗanzago, a lokacin da ina kan wannan kujerar, ai idan ka duba al'ummar jihar Kano sun koka akan yadda wasu guraren da ake iya samu ba a zuwa a je a kwashe shara, amma na yi imani da Allah mai girma gwamna, in dai ka ɗauko mai girma Honorable Musbawa Abdullahi Shado ka bashi MD na kwashe shara a jihar Kano, ina mai tabbatar maka da cewar jihar Kano sai ta yi gogayya da kowace iriyar jiha ce a faɗin duniya. Mai girma Honorable Musbawa Abdullahi Shado duk yadda zai yi ya jawo wa gwamnatin jihar Kano farin jini, duk irin abubuwan da zai fito ya yi, ya tabbatar da cewar ya riƙe amanar gwamna wajen tabbatar da ba za a taɓa fitowa a ga gazawarsa ta hanyar kujerar da aka ɗauko aka bashi ba. Wannan ta sa a ƙoƙarinmu na ganin cewar an ɓatar da shara a jihar Kano kamar yadda aka fito aka ɓatar da jam'iyyar APC. Dama ka san idan ka ɗauke sharar da ake fitowa a zubar, ba mu da wata shara da ta fito ta dame mu irin jam'iyyar APC. Yadda aka ɓatar da APC, ina zuwa.
Takun kuma ne ma take taɓa ce yau a ce mai littafi, gobe a ce mai kayan.
Da Allah saurarawa ake maganar jam'iyyar APC, magana muke maka ta jam'iyyar da ta fito ta zalunci al'ummar Najeriya, magana muke maka ta rubabbiyar jam'iyyar da ta zo aka ɗauki amanar al'umma shekara 8 aka bata ta zo ta lalata. Tarihi ba zai manta da bala'i da musifa da ukuba da jam'iyyar APC ta zai ta jefa mana ba. Da Allah ina zuwa, ni ba na so ka dinga kauda ni. Mai girma gwamna, idan ana so jihar Kano ta zama to daga cikin jihohi mafi girma a faɗin Najeriya, jihar Kano ta zama mafi girma a jihohin da tafi kowace jiha tsafta, ka ɗauko Honorable Musbahu Abdullahi Shado ka bashi MD na kwashe shara a jihar Kano. Mai girma Honorable Musbahu Abdullahi Shado, babu dare fa babu rana, mai girma gwamna, irin abubuwan da Honorable Shado yake yi ya zarce na mukamin da ka ɗauka ka bashi MD na kwashe shara na jihar Kano. Mai girma gwamna, dan girman Allah, dan kaɗai ta zati, a matsayin mu na wanda muke kishin jihar Kano, ka ɗauko haziƙin bawan Allah nan wanda itare maka bala'i da musiba a ƙaramar hukumar Gwale, wanda ya tsaya yake taimakon mutane, ya riƙe amana kujerar da ka bashi, shi kaɗai ya dace da wannan kujerar ta MD na kwashe shara. Mai girma gwamna, ka bashi. Na yi imani da Allah, in dai Honorable Musbawa Abdullahi Shado bai yi abin da za a fito a yaba ba, duk wani laifin da ake ganin za a kalle shi da shi, na ɗau alƙawari ni a kalle da wannan laifin.